Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hakan ya sa Alhaji Abdullahi ya ce, duk da ba na ƙasar, hakan ba ya nuna wai ban san me ke gudana ba. Don haka a yau ɗin nan a gaban kowa nake sanar da ku sabon general manager ɗin kamfani ɗin nan, wato Dr. Umar Salis. Ya yi maganar yana pointing ɗin Dr. Umar da hannu. A firgice Habib manaja ya kalli Dr. Umar, yayin da Dr. Umar ke kallon Alhaji Abdullahi. Inda kuma sauran mutanen kamfani ɗin suka zuba wa Dr. Umar ido. Girgiza kai Alhaji Abdullahi ya yi yana duban su duka biyun, Dr. Umar da Habib, ya ce ƙwarai kuwa. Shi ne sabon manaja ɗinku. Yanzun shi ne mai faɗa a ji a wannan kamfani ɗin. Duk wani shige da fice ya dawo wajensa, kafin ya juya yana duban sauran ma'aikatan da suka fara ƙusƙus. Kallon su ya sa kowa ya tsit. Ya ce ina fatan za ku ba da haɗin kai domin samun ci gaban wannan kamfani ɗin. Nan kowa ya fara magana, i za su yi, ba matsala. Ɗaga musu hannu Alhaji Abdullahi ya ce ina fatan hakan, domin duk wanda ya yi sanya a aikinsa zai ga sanya a ofarsa. Ya yi maganar yana kallon Dr. Umar da ya yi shiru tun ɗazun ba bakin magana. Ɗan murmushi ya yi a karo na farko, don tun da aka shigo Alhaji Abdullahi bai yi murmushi ba. Yana kallon Dr. Umar ya ce, ina fatan za ka tashi ka gabatar musu da kanka. Girgiza kai Dr. Umar ya yi cikin ladabi ya miƙe tsaye, kowa na wajen ya zuba masa ido. Kai ka ce wani sabon halittar ne. Ɗan cije lips ya yi yana jin wani iri yadda ya ga an zuba masa ido. Dan shi ba ya son yawan kallo, to amma ya ya iya. Don haka da ƙyar dai kamar ba ya son magana ya gabatar musu da kansa. Wow! Wasu mata suka furta hakan cikin burgewa saboda yadda suka ga Dr. Umar ya yi magana da aji. Ga isa ga murya, kai ka ce ɗan sarki ne. Hakan ya sa tashin farko ya yi wa da yawan matan kamfani ɗin farat ta ɗaya a soyayya. Gama maganarsa ke da wuya kowa ya fara jin aka fara jin tafi raf-raf daga matan har mazan saboda yadda ya burge su. Ɗan murmushi ya haɗi da ɗaga hannunsa ɗaya kafin ya sake haɗa hannun nasa alamar godiya. Sannan ya koma wajen zamansa. Habawa! Wannan salon da ya yi tuni ya sake tafiya da imanin sauran matan. Har wasu suna faɗin ko dai Ba'indiye ne. A ɓangaren Habib kuwa ji yake kamar ya fashe don haushi. Har ma ya ji zaman ya gundure shi, amma sama ta kai ya ji Alhaji Abdullahi ya ce wanda zai zama PA ɗinsa shi ne Habib Sani. Nan fa aka fara surutai, wasu na dariya ƙasa-ƙasa. Habib kuwa ji ya yi kamar ya je ya shaƙi Alhaji Abdullahi ya huta. A haka dai aka tashi a taron. Lokacin da suka koma ofis, Dr. Umar ya yi gyaran murya ya ce, ina da magana Alhaji Abdullahi. Ina da magana Alhaji. Alhaji Abdullahi kansa na ƙasa yana rubutu ya ce ko zan iya samun damar ka kira ni da Daddy? Ya yi maganar yana ɗagowa haɗi da zuba idanunsa kan Dr. Umar. Wata irin kunya ya ji Dr. Umar ɗin ta kama shi haɗi da ƙara ganin girman Alhaji Abdullahi a idon nasa sosai. Da haka ya zame idon nasa zuwa gefe, a hankali ya ce i Daddy. Ya yi murmushi kafin ya ce thank you. Kallonsa Dr. Umar ya yi da mamaki, shi fa lamarin mutumin yana ba shi mamaki matuƙa. Yadda yake tsammaninsa har ya wuce haka. Shi kam bai san wane irin gamon jini ne wannan ba. Faɗi maganar taka. Ya ji Alhaji Abdullahi ya katse shi. Dr. Umar ya ce to Daddy, dama na ce wai na ga background ɗin karatuna medicine ne, kuma ka san haka. Ina laifin ko ƙaramin aiki a bani maimakon manaja? Alhaji Abdullahi ya maida dubansa sosai kan Dr. Umar ya ce da me ma ka kira ni? Dr. Umar ya ce Daddy. Alhaji Abdullahi ya ce da kyau, hakan ya nuna ni ɗin mahaifinka ne. Alhaji Abdullahi ya furta hakan a ransa yana jin wani abu na dakar ƙirjinsa. Daidai lokacin da Dr. Umar ya ji shi ma wani abu ya tsirga masa a zuciyarsa. Take suka kalli junansu na wasu second.
Kafin Dr. Umar ya janye idonsa da sauri. Alhaji Abdullahi ya sauke ajiyar zuciya yana ci gaba da faɗin, "Yes, ni ɗin kamar mahaifinka ne, don haka iyaye na da damar su ba wa ɗansu abin da suke so. Kar ka ɗauka saboda karatunka za ka yi aikin, no. Ka ɗauka kamar mahaifinka ne ya baka kamfani ɗinsa ka kula da shi. Ban son ka yi musu a kan abin da na baka ko wanda zai biyo baya, saboda tuni ka aminta da ni a matsayin mahaifi. Ban da saurin sabo ko sakewa da mutane. Amma cikin ikon Allah a kanka na ga canji, kuma ka cancanci riƙe wannan ragamar kamfani ɗin. Ina maka kyakkyawan zato, ba na tunanin za ka cutar da ni." Ya yi magana yana miƙa masa wasu keys. Karɓa Dr. Umar ya ce, "Su kuma wannan na meye?" Alhaji Abdullahi ya ce, "Daidai inda nake parking za ka ga wata sabuwar mota a wajen, taka ce. A cikin motar daga kujerar gefen driver akwai takarda a ciki. Address ɗin gida ne, na baka halak malak." A firgice Dr. Umar yake duban sa, ya buɗe baki zai yi magana kenan Alhaji Abdullahi ya katse shi da faɗin, "No, ban san ka da saurin mantuwa ba. Ka ɗauki hakan kamar mahaifinka ne ya maka kyauta ba wani ba. So ba na son ƙorafi ko godiya. Yanzun ma kana iya zuwa ka je ka duba motar da gidan, don ni ma akwai inda zan je." Ya ƙarasa maganar yana miƙewa tsaye, ya yi hakan ne duk don kada Dr. Umar ɗin ya ce zai yi musu ko ya yi masa godiya. Shi Dr. Umar gaba ɗaya ya rasa wane irin tunani ma zai yi. Abubuwan al'ajabi da yake faruwa da shi tun da ya shigo kamfani ɗin nan ya fara ba shi tsoro. Ga shi ba damar ya yi magana saboda katse masa hanzarin da Alhaji Abdullahi ya yi masa tun farko. Haka ya ji a ransa ba zai iya masa musu ba, to kuma maganganu suna nan danƙare a ransa. Yana so ya furta su, don haka shi ma ya tashi da niyyar zuwa gun abokinsa Sadiq don taya shi jimamin abin da ke faruwa. A nan suka yi wa juna sallama, kowa ya bar kamfani ɗin. Kallon motar Dr. Sadiq yake yana shafa ta cikin tsananin farin ciki. Tun ɗazun ya kasa rufe bakinsa saboda murna, yayin da Dr. Umar yake bin sa da kallon mamaki. Katse shi ya yi da faɗin, "Kai da na faɗa maka abin da ke damuna sai ka ɓige da murna." Dr. Sadiq na daidaita nutsuwarsa ya ce, "Kai, wallahi na kasa ɓoye murnata ne. Kai, alhamdulillah ala kulli halin, kai wallahi Allah babban sarki ne." Ya furta hakan yana duban Dr. Umar kafin ya ci gaba da faɗin, "Gaskiya ka gode wa Allah Umar, kada ka butulce wa ni'imar da Allah yake nufinka da ita. Ka tuna wannan karin maganar da ake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Maƙiyanka sun so su wulaƙanta ka a idon duniya, sun so su ga bayanka, sun so su ga ka tozarta, sai Allah ya nuna musu ikonsa. Bakin da Allah ya tsaga ba ya hana shi abinci. Idan Allah ya nufe ka da samun abu, idan duk duniya za su taru a kanka don kada ka samu, to wallahi ba su isa ba, sai ka samu. Don hanyoyin Allah yawa gare su. Haka zalika, idan duk duniya za su taru a kanka don ka samu abu, idan Allah bai yi nufin ka samu ba, duk buga-bugarka ba za ka samu ba. Allah yana so ya nuna musu ba su isa ba, wayonsu ko dabararsu ba zai sa ka tozarta ba, domin ba haka Allah ya tsaro maka ba. Don haka ka yi hamdala Umar, ka sake yin hamdala Umar, ka ci gaba da yin hamdala a koda yaushe. Wallahi you are special. Ba ka da haƙƙinsu, da sannu Allah zai saka maka." Jikin Dr. Umar ne ya yi sanyi da maganganun abokinsa Sadiq. Tabbas duk abin da ya furta gaskiya ne. Don haka ya ji ƙwarin gwiwa sosai, ya kuma sa a ransa ba zai taɓa butulcewa ni'imar da Allah ya masa ba. Zai ci gaba da godiya ga Allah, don haka a fili ya dafa kafaɗar Dr. Sadiq ya ce, "My friend, a wannan lokacin abu ne mai wuya a samu aboki irin ka. Duk wuya duk tsanani ana tare, thanks, you are so very much." Murmushi Dr. Sadiq ya ce, "Ai mun wuce abokai sai ‘yan uwa." Dr. Umar na murmushi ya ce, "Yes." Nan suka hau motar don zuwa gidan da aka ba wa Dr. Umar. Faɗar tsari da kyau na gidan da Alhaji Abdullahi ya mallaka wa Umar ma ɓata lokaci ne. Gidan ya haɗu over daidai misali, ga shuke-shuke na flowers gwanin ban sha'awa. Tsaruwar falon da ɗakunan sun yi matuƙa, komai dai masha Allah. Sai da suka gama zagaye gidan suka fito dukkaninsu suna yaba kyawu da tsaruwar gidan.
Yau saura kwana 2 bikin Amira da Dr. Umar. Amma haka kake ji lami babu armashi saboda Dad ya hana a yi masa duk wata bidi'a ta biki. Ya ce a ranar da aka ɗaura auren za a raka Amira. Ba wani zancen yinin biki ko sauransu. A ɓangaren Amira ko da ta ji babu lefe, abin bai wani dame ta ba don ita gani take ko da kaya kala ɗaya za ta zauna da Umar. Matuƙar za ta kuɓuta daga ƙangin rayuwar da take ciki na gidansu. Za ta huta da bala'in mom da yaranta. Aƙalla za ta sami ‘yancin kanta, ta san dai a gidan mijinta duk abin da ta yi na aiki lada ne, saɓanin gidansu. Ba lada ba zunubi, sai ma zagi da ake binta da shi. A ɓangaren Umar kuwa duk nacin Sadiq da ya yi a kan dole a yi dinner ko lunch ƙi ya yi. Duk wani abu da zai kawo wa bikin armashi fusgewa ya yi domin ya san ba auren so zai yi ba, saboda me zai ɓata wa kansa lokaci. Auren da zai yi na ɗaukar fansa ne. Sai ya tarwatsa rayuwar Amira kamar yadda furucinta ya tarwatsa nasa rayuwar. Da ita da shegen yaron nan Sagir. Har shirya irin muguntar da zai yi mata yake idan sun yi aure. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau take Friday, inda mutane da dama suka halarci ɗaurin auren Dr. Umar Salis da amaryarsa Hafsat Ibrahim. Duk da duka ɓangaren ba su yi wani gayyata ba, hakan bai hana samun mutane sosai ba. A can cikin gida kuwa Amira tana cikin ɗaki, tun kwana 2 saura biki ta gama shirya kayanta a akwatin da su Anty Shafa suka ba ta. Kwancensa, ta wanke 'yan kayanta tsaf ta shirya su a ciki, ko ɗan lallen nan na amare ba ta yi ba. Haka zalika babu wani gyaran jiki, abin dai ga shi nan salam. Kamar yadda Dad ya ce, kafin magariba aka zo ɗaukar amarya da mota ɗaya. Motar ma Sadiq ne a ciki ya zo ɗaukar ta. Dan Dr. Umar ƙeƙasa ƙasa ya ce ba zai zo ba, don wannan ɓata lokaci ne. Mira na sama ta ji an ce ta zo su yi sallama da Dad kafin su wuce. Tasowa ta yi a sanyaye ta bi bayan Mom da ta kira ta, duk da ta san yanayin auren nata yadda ya zo, amma ba ta yi tsammanin za ta kasa samun ko da 'yan uwan Dad ne, bare nata da ke can Adamawa. Matan da ke gidan daga su Mom sai su Suri da suka zo su ma gulma ce ta kawo su. Dan dai kawai su ga ina ne gidan amarya. Da wannan tunanin nata suka isa falon Dad. Yana zaune ya kunna tashar CNN yana kallo. Fita Mom ta yi don ba su waje. Sai da aka ɗauki saƙon masu yawa kafin Dad ya yi gyaran murya ya ce, "Amira." "Na'am Dad." Ta amsa masa muryarta na rawa. Duban ta ya ce, "Ina so ki buɗe kunnuwanki sosai saboda jan kunnen da zan miki." Girgiza kai Mira ta yi tana mai ɗan share siririn hawayen da ya sauko kan kumatunta. Dad ya ce, "Ni ban san yaushe kika canza ba Amira, kin bani mamaki. Kina ‘yar ƙarama da ke amma kin san ki bi maza." Ɗago kanta ta yi da mamaki tana kallon sa. Rai ya haɗe sosai ya ce, "Ƙarya ake miki? Ina ce saboda abin kunyar da kika jawo wa kanki aka kore ki a school." Tsananin mamaki ne ya kama Mira. Au, dama sharrin da su Mom suka yi mata kenan. Ita yaushe aka kore ta? Dad ne ya ci gaba da faɗin, "Don haka wannan auren shi ne hukuncinki. Idan mijinki ya bar ki sai ki ci gaba da karatu a gidansa domin yanzu shi yake da iko da ke. Kuma ina ƙara gargaɗinki ki rungumi auren nan naki da kyau. Duk rintsi kada na ga ƙafarki a nan kin kawo ƙorafi. Ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Matuƙar kika yi sake aurenki ya mutu da wuri saboda shashancinki, sai na yi sadakarki a can ƙauye. Ƙauyen ma irin wanda mota ba ta iya shiga." Share wasu zafafan hawaye Mira ta yi zuciyarta na zafi. Ƙiri-ƙiri take ganin ikon Allah game da Dad ɗinta. Kai ka ce ba shi ba ne mai matuƙar son nata nan ba. Kamar ba shi ba ne mai kulawa da ita ba. Allah sarki rayuwa kenan, sihiri gaskiyar mai shi. A fili kuwa bakinta na rawa ta ce, "Shi kenan Dad, insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Zan yi ƙoƙari na riƙe aurena kamar yadda Ummana ta yi har izuwa ƙarshen rayuwa. Har izuwa ƙarshen rayuwata ni ma." Ta ƙarasa maganar haɗi da fashewa da kuka saboda tunowa da ummin nata da ta yi. Ɗan dam Dad ya yi yana jin wani iri a ransa. Dan tausayinta ne ya ji ya ɗarsu a ransa. Sosai ya fara jiyo kamar an danne zuciyarsa da wani ƙaton abu. Kasa furta mata komai ya yi, don haka ya miƙa mata wasu kuɗi haɗi da faɗin, "Sadakinki ne." Ya furta hakan yana mai nuna mata ƙofa da hannu. Tashi Mira ta yi bayan ta karɓi kuɗin ta share hawayenta kafin ta yi masa sallama.
Daidai za ta fita kuwa suka haɗu da Mom, nan ta ja hannunta suka fito waje. Su Anty Shafa duk sun gama shiryawa, kowa so yake Mira ta fito a je a ga gidanta. Ƙila ma gidan haya ne, irin gida masu yawa toilet ɗayan nan. Haka dai suka yi ta lissafi har suka je bakin gate inda Dr. Sadiq ke jira a kawo masa amarya su tafi. Yana daga cikin mota amma mamakin su yake yadda ya ga sun nufo gurin motar. A ransa ya ce ba dai har da su za a je ba. Lallai da sun haɗu da fushin Dr. Umar, don yadda yake jin haushinsu zai iya ɓaɓɓalla su. Suna isowa suka buga masa mota, Mira na gefe tana ɗan share hawayenta. Zuge glass Dr. Sadiq ya yana duban su sama da ƙasa. Kowacce ta ci kwalliya ana taunar chewing kamar za su je party. Ɗan ƙasa ya yi da glass ɗinsa, fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ina amaryar?" Anty Jamila ta ce, "Saurin me kuke bayan ga ta can gefe? Jira muke ka buɗe ƙofa mu shigo da ita." Zare gaba ɗaya glass ɗin Dr. Sadiq yana binta da mugun kallo. Babu fara'a sam a fuskarsa ya ce, "Me kuke nufi?" Shan jinin jikinsu suka yi don sun gane Dr. Sadiq ɗin friend ɗin Umar ne. Za ni ne ta tadda mu je mu, don dukkaninsu ba kanwar lasa ba ne. Dr. Umar ɗin ne ya fi zafi, hakan ya sa Anty Shafa ta ɗan daure ta ce, "Rakiya za mu yi, ka buɗe ƙofar kada dare ya yi." Dr. Sadiq ya ja tsaki yana mai maida glass ɗin idonsa ya ce, "No need." Afra ce ta ce, "Haba bawan Allah, an taɓa kai amarya ne ba 'yan rakiya? Ka san ko don zuwa gaba sai mu ga gidan nata ba sai mun yi tambaya ba." Kunna motar Dr. Sadiq yana mai faɗin, "Ganin gida ko ganin gulma? I know abin da zai kai ku kenan, shi ya sa na ce no need. Domin abin da kuke hasashe ne. Gidan haya ne mai ɗauke da mutane 15 a ciki." Dafe ƙirji suka yi har suna haɗa baki wajen furta 15. Ko kallon su Dr. Sadiq bai yi ba, ya fara matsawa da motar a hankali zuwa baya, bai tsaya ba har sai da ya dangana da inda Amira ke rakuɓe tana goge hawaye. Leƙowa inda take ya ce, "Amarya, buɗe, buɗe baya mu tafi, dare na yi." Ya furta hakan yana duba agogon hannunsa. Kamar jira kuwa take yi ta buɗe ƙofa. Haka ta bi umarninsa ta shiga, tana rufe ƙofa kuwa sai ga su Anty Shafa sun ƙaraso wajen da sauri. Hakan ya sa Dr. Sadiq ya sa wa motar lock, babu damar buɗewa. "Yau mun ga tsiya." Suka furta hakan suna dariya. Baje su da ƙura Dr. Sadiq ya yi kafin ya fusgi motar a guje kai ka ce wasan tsere zai yi. Habawa, tuni suka fara tari suna kaɗa ƙurar jikinsu. Duk ƙasa ta shige musu ido da hanci. Hakan ya sa garin fitar da ƙasar ya jawo duk kwalliyar da suka yi ta caɓe sai ka ce dodanni. "Allah ya isa shege mai kan kwakwa." Anty Shafa ta furta cikin jin haushi tana tari. Atishawa sauran suka fara yi don har wani yaji-yaji suke ji a hancinsu da ido. Ba shiri suka bazama cikin gidan a guje. Kowa na haki kamar wanda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.